Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a cikin wannan shiri namu na yau zan gabatar da ɗan ƙwarya-ƙwaryan jawabi mai matuƙar muhimmanci akan yanda ake haɗa zuma da kayan yaji domin taimakon ‘yan uwa maza insha Allahu. Idan ba a manta ba, a cikin wannan channel namu a lokutan baya, sama da dai shekara ɗaya, mun gabatar da wata hira ta musamman da wani likitan magungunan gargajiya wanda ya kawo fa'ida mai ƙarfin gaske ta ɓangaren yanda ake sarrafa kayan yaji a haɗa su cikin zuma domin fa'ida a wajen maza. Mutane da yawa sun yi amfani da wannan haɗi nasa, kuma cikin ikon Allah ana ta kira ana godiya tare da sa albarka a cikin al'amarin. In Allah ya so ya yarda, a yau zan sake maimaita wannan bayani ga waɗanda ba su ji ba, domin daga lokacin zuwa yanzu mun samu baƙi a cikin wannan channel ɗin namu sama da mutum 40,000. Sabida haka ta yiwu a ciki ba kowa ne ya san wato wannan haɗi ba. Ga wanda ya sani sai ya ƙara tunawa, wanda kuma bai sani ba sai ya sani in Allah ya so ya yarda. Yanda ake haɗin shi ne, mutum zai nemo nau'in kayan yaji. Kayan yaji, in aka ce kayan yaji suna nufin citta, karamfani, masoro, kimba, kulla, kajiji, tafarnuwa, har da ɗan barkono ɗan kaɗan, fasakwari da dai ire-irensu. Amma waɗannan da na faɗa su ne mafi shahara, su ne wanda aka fi sani a cikin dangin kayan yaji. Akwai wasu amma ba su kenan ba, amma mafi shahara su akan fi yin amfani da su. In aka samu waɗannan kayan yaji sai a daka ko a niƙa. Daga ciki akwai waɗanda suke ɗanyu, kamar misalin tafarnuwa, mafi yawa akan same ta ɗanya, kamar karamfani wani lokacin shi ma akan same shi ɗanye. To in son samu ne a san yanda za a shanya su su bushe, su yi gari sosai, sannan sai a ainihin daka. In aka daka wannan kayan yaji suka yi gari, sai a nemo zuma mai kyau. Amma a tabbatar zumar da aka samu zuma ce ta gaske. Ma'anar abin da nake nufi da ta gaske, wacce ba ta da mix, domin ita ce take ɗan wahala a wannan lokacin. To amma a yi ƙoƙari a samu zuma, asalin zuma, sai a zuba wannan kayan yaji a ciki, sai a bar shi ya jiƙa. Ya yi kwana 1 ko kwana 2 a jiƙe. Bayan ya jiƙa sai a zo a riƙa ainihin ɗiba. Kullum mutum ya ɗibi cokali 2 na wannan haɗin kayan yaji ya sha. Wannan haɗi, haɗi ne gangariya, musamman ga waɗanda suke buƙatar duka ɗauka, ma'ana kana shan magani a sanda ka sha ba za ka yi awa 1 da sha ba ka ji ya yi maka aiki. Wannan maganin yana daga cikin magungunan da suke irin wannan aikin da yardar Allah. Idan kai sati 1 kana shan sa ko sati 2, to za ka yi mamaki, aƙalla aƙalla ba a kasara ba kai wata 6 ba tare da ka sake neman wani magani ba domin samun kuzari. In Allah ya yarda wannan magani yana aiki cikin sauƙi insha Allahu. To alhamdulillah, wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani na haɗin kayan yaji da zuma. Sabida haka zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.